أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايعكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a, 15 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1442, 16 ne, wanda ya zo daidai da 4 ga watan tara, miladiya ta 2020. Ci gaba da karatun littafi Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Jazairi. Mun ɗauko magana akan al'ankiyatul fasida, lalatattun aure a musulunci. Akwai aurarrakin da muka ce a musulunci ko da an yi su, wannan auren ba su yi ba, saboda tun asali a lalace suke a cikin musulunci. Mun yi magana akan aure na ɗaya, biyu, uku, za mu tashi aure na huɗu. Wasu malamai suke ce al'ankihatul batila, wasu malamai su ce al'ankihatul fasida. To wasu sun bambance, kamar malaman usul fiqh sun bambance tsakanin abin da ake cewa batil da abin da ake cewa fasid. Idan suka ce al'ankihatul batila, shine auren da fi zatihi, tun a karan kansa auren an samu ijma'in malamai cewa wannan auren bai yi ba. Wannan auren sai a ce mishi aure batil. Idan aka ce shine aure lalatacce. To amma idan aka ce al'ankihatul fasida, aure barnatattu, su kuma su ne suke cewa auren da wasu malamai sun fahimci cewa auren ya ɓaci, wasu sun fahimci cewa auren bai ɓaci ba. Da haka malaman da suke ganin tsakanin albatil da alfasid akwai bambanci, sai su ce to batil shine abin da an samu ijma'i. Kamar misali auren da muka lissafa a baya, auren shigar, duk duniya kowa yadda cewa aure ne wanda musulunci bai yarda da shi ba. Sannan auren mutu'a shi an samu saɓani. ‘Yan shi'a suna ganin cewa har yanzu yana nan a iya yi. Duk sauran a'immat, sauran kuma musulmai suna ganin cewa ba za a yi ba. To amma kuma kowa ya yarda cewa auren almuhallal wal muhallal lahu, auren wadda ya saki mace saki uku, ka zo ka aura dan ka halatta mishi ta koma ɗakinsa, kowa ya yarda cewa wannan auren ɓatacce ne. To da wannan sai malamai suka ce kenan duk auren da an samu ijma'i akan lalacewarsa, kowa ya yarda, shaki al'ankiyatil batila. Wanda an samu saɓani sai a ce an kiyatil fasida, wancan sai a ce lalatacce, wannan sai a ce barantaccen aure. Mun gane kuwa? To amma wasu kuma malaman Hanafiya suna ganin cewa a da albatil da alfasid duk abu ɗaya ne. Kamar misali, wasu na ganin cewa auren da aka yi shi babu alwali a musulunci, wasu malamai suna ganin yayi. Auren da aka yi babu, astaghfirullah, babu shaidu kai, auren da aka yi babu shaidu, an samu alwali, zan same ka nace da Allah ka aura min yarka, sai ka ce ba matsala ka aura mun, kai ne alwalinta, ni kuma na wakilci kaina, ka bani na karɓa, babu shaida, babu kai na baka sadaki. Wasu suna ganin auren yayi, wasu malamai suna ga a'a bai yi ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an samu shaidu. Ko muna ganewa? To wannan ma ya suka ce aure ne fasid. To amma wasu da suke ganin a'a ba zai yiwu ba, irin auren da kwata-kwata musulunci ya haramtar, wani shake ce aure batil. To daga cikin aurarrakin da musulunci ya bata ya lalata su shine akwai nikahul muhrim, auren mutumin da yake da harami a jikinsa, ya yi ihrami daga 8 ga wata na Zulhijja har zuwa 13 ga watan Zulhijja, in ya ɗaura aure ko ya aurar, wani auren bai yiwu ba, kawai lalatacce ne, bai ma yiwu ba ma. Da aka shi mai aikin hajji baya aure ba aura masa. Malamai suka ce hikimar da yasa baya aure ba aura masa, saboda lokacin ana so ya bar tunanin duk wani abu na jin daɗin duniya. Amma lokacin da ya fara tunanin a ɗaura masa aure, kaga ya fara kawo wani jin daɗin duniya kusa da shi. Duk lokacin da mutum yake aikin hajji, Allah maɗaukin sarki yana nuna masa wani abu ne na hoto da pictures na Filin kiyama. Shi yasa ma za a ce ka cire duk kayan da yake jikinka, babu riga, babu wando, babu jima, ba bes, ba gajeren wando, babu komai. To saboda kar ka yi tsaraici, sai aka ce ka samu wani ɗan mayafi ka yafa a saman kafaɗarka, kar ka rufe shi ma duka jikinka. Wani ɗaya ka samu wani kuma daban, sai ka ɗaure kwankwason ka don kar ka yi tsaraici. Amma komai a jikinka za ka cire. Wani yana kusanto maka da likkafai da za a sama abin ne ka ne. Shi yasa kalan su ma ya zama ɗaya. Likkafani fari, kai ma fari ka sa. An sa ma wani, an rufe ma tsaraici, kai ma ka sa wannan ka rufe tsaraicin ka. To daga mutuwa abin da yake gaban mutum mafi tashin hankali shine filin hisabi. To tsayuwar Arafat ta yi kama 100% da tsayuwar filin hisabi, tsayuwar Arafat. To shi yasa ana kawo maka wa'annan hotunan ne saboda a cire maka tunanin duniya kakkaf a zuciyarka. Kai kuma sai ka je ka ɗauro, aka ɗaura maka aure, ka dawo da duniya cikin zuciyarka, ko kuma ka ɗaura wani aure, kenan ka kusantar mai da duniya. In ba tunanin kai ma duniya tana tunanin ka ba, me fara za ka ɗaura wani aure? Sai aka ce na auren bai yi ba, bai yi ba. Malai ce huwa an yatazawwaja rajulu, shine mutum yayi aure, wa huwa muhrimun bil hajji aw umra, alhali yayi ihramin aikin hajji ko ya ihramin yin umara. In dai ka riga ka sa ihramin ka, to ba za ka yi aure ba, amma aikin hajji za ka yi daga 8 ga wata zuwa 13, imma umara za ka yi daga lokacin da ka gan umararka, ba za ka ɗaura aure ba, za a aura maka aure ba. Qabla tahallul minha, kafin ka gama aikace aikacen aikin hajjin ka, ba za ka yi aure ba, ba za ka ɗaura wani aure ba. Wa kuma hadha nikahul butlan, malai ce hukuncin wannan auren a musulunci shine daga an ɗaura, ana ɗaurawa ya rushe, ya riga ya lalace. Thumma idza arada tazawwuj biha jaddada aqduha. Amma misali mutum bai sani ba, ko ya sani yayi gaban kansa, ya gama can, ya ga matar a cikin harami, ko kuma ya ga matar a garin Makka, ko kuma ya ci nema dama an hana shi, yana can sai aka ce ai gashi an riga an bashi, dan gudun kada ta sake canza shawara sai ya ce to a daura mun aure kan na dawo. To ana daurawa a take an daura auren ya lalace. Mun gare an daura ma auren ya riga ya lalace. To amma lokacin da ko ya sani ko bai sani ba aka tabbatar da auren ya lalace, babu laifi, musulunci ya ba shi dama bayan ya gama aikin hajjinsa ko ya gama umararsa, yana da dama ya zo ya sake ɗaura sabon aure da ita ba da inqida'u hajjihi aw umratihi, amma da sharadi sai ya gama umararsa, ya cire hirami, ya ajiye, ya fara sa turare, kayan gida, komai yana yi. Aikin hajjinsa ya gama, ya ajiye kayansa, ya fara sa komai da kowa, kowa da kowa yana sawa. To daga nan sai ya ce to yanzu na gama aikin hajjin, a daura min auren. To sai ya sake daura auren, ba ta haramta gare shi ba, amma dai wannan auren da aka yi na cikin hajji ko umara bai yi ba. Mun fahimta kuwa? Amma malamai suka ce akwai lokacin da ake yin auren yana yiwuwa ya zama shi mutumin da yake aikin hajjin ko yake umarar an daura masa auren bai sani ba. Da zai tafi Makka sai ya wakilta ka cewa da Allah ga sadaki, wance yar wani mun daidaita, idan ka samu lokaci a je a mun tambaya, idan Allah ya sa na dawo sai a daura aure. Kaga shi sallahun da ya bar shi ne a mai tambaya, a biya sadaki, in ya dawo a daura aure. Yanzu a tunaninsa shine sai ya daura masa aure ya dawo. Kai kuma da ka je wajen baban yarinyar sai aka yi sa ina irin mutane wadda duka ɗauka ɗin nan ne su ruɗe kwale. Kana zuwa sai ya ce a to ai dama muna da labarin zaka zo, babu damuwa, yanzu an zo da sadaki, an zo da sadaki. Kai da waye da kuka zo? Eh, ni da wani da wani kuka zo. A ba an kai mutum uku ba? Eh, to shikenan, wani zama alwalin yata, ko ni zan zama alwalin yata. Kawai shi ne a daura aure, kawai sai aka daura aure. Yana can sai aka masa waya, wani albishirinka goro, ai an ma daura auren. Yanzu wannan auren yayi saboda sai ba da umarnin shi aka yi ba, ba da sanin shi aka yi ba, ba shi sa a yi ba, sai da ma aka gama aka gaya masa. Amma ya zama kaga yanzu wannan shi ba shi ya ba da dokar ayi ba, ko haka ne? Shi yasa wasu malamai suke ganin cewa in har ya sa baki ya ba da gudunmawa auren ya lalace, bai sani ba aka yi, auren ya yi.
Saboda babu wani gudunmawarsa a ciki. Bi kauli sallallahu alaihi wasallam, saboda fara annabi da ke cewa la yankihul muhrim wala yunka wala yunkih. Shi mai ihrami a jikinsa na haji ko umra ba a aura masa mata. Kuma ko kuna yana Makka kuka yi waya da shi ya ce na aura maka yata, ba matsala, na aura maka, aurenka bai yi ba. Sai a warware, sai ka jira sai ya dawo, in shi yake da daman ya ba da ita shi kadai, sai ya dawo tukuna sai a sake sabon aure. Amma baya aurarwa, ba a aura masa, ba auren masa mata. Ai la yaqidu aqdu nikahin lahu, shi bai halatta a musulunci a daura masa aure ba, wala yaqidu li ghairi, kuma bai halatta shi ya daura wani aure ba. In shi ya daura maka aure to auren bai yi ba, sai ka nemi wani sake daura maka aure don wancan auren bai dauru ba. Da haka tunda ma bai dauru ba, a bukatan ka ce zan sake ta. Ai dama bai ma dauro ba, lantana ka ce zaka sake ta, ba ma matar ka bace ne, ba ma matar ka bace. Wannan hayyuna litahrim, malai ce hanin da kuma aka yi a nan hanin na haramci, wa huwa muqtadil lil butlan, malai ce ana yin sa ma ya rushe. To amma malamai suka ce akwai wani shari da ke kan nan. Idan kai baka sani ba aka daura maka auren, baka san ba kyau ba, aka daura ma auren, sai ka zo ka fara tarawa da ita, sai daga baya sai aka gaya ma ai aure a cikin ihrami, ai kana maka aka daura ma aure da ihrami a cikin ka, auren bai yi ba ai. Ko ka daura wani aure har ya je ya kana maka kai waya kace ka daura masa auren, aka yi a waya an daura auren, aure ya dauru, shi ango har ya fara tarawa da ita. Bayan Alaji ya dawo daga Maka sai aka gaya mashi ai ba kyau, ko kuma a cikin samu fatawa, ai wance ta tare, an ce ai ta tare, ai yaushe? Jiya. A ai na tambaya an ce min ai ba a yin aure mace tana cikin mutum yana cikin ihrami ba bai daura aure. To yanzu shi wannan mijin kuma ya riga ya tara da ita, to yanzu a nan ta riga ta ci sadakinta, amma kuma auren ya lalace. Eh, yanzu sai a jira ta istibra'i, ta yi jini ɗaya, tunda babu dama auren bai babu saki tsakaninku. Yanzu shi mijin bai sani ba, kai ma baka sani ba, ka gina akan jahilci, to yanzu ba zina ba. Sai a jira idan ta gama idda, ta yi istibra'i jini ɗaya, kai afwan, ta yi istibra'i jini ɗaya, an tabbatar ba ta da ciki, shikenan sai ka dawo sai ka sake biyan wani 200,000. Ya taɓi haka ta yi dama ka biya 200, sai ka dawo ka sake biyan wata. Eh, ɗan shi ne. Eh, tunda bai sani ba, aljahalu uzrun, bai sani ba, baban bai sani ba, shi ma bai sani ba, ɗan su ne, zai amfani da sunan babansa, zai gaji ubansa, zai gaji uwarsa, ɗan shi, tunda bai sani ba, shi ma bai sani ba. Da haka sai ya dawo ya ƙara kawo ya sake wani adashe, ko idan yana kiwon sai siyar, ko yana da filin shi zai siyar, ya zo ya ƙara biyan wani sadaki, sai a ɗaura sabon aure kuma. Na daɗin ta riga ta ci sadakinta bima asaba min farjiha. Na na biyar, annikahu fil idda, aure lalatacce. Na biyar shine annikahu fil idda, aure, yin aure a cikin idda. Kaga musulunci ya gindaya mana cewa mata da ake sakin su kala biyu ne. Akwai matar da ake mata saki raji'i, sakin da ana iya dawo da ita bayan ta matuƙar bata gama idda ba, matuƙar bata gama idda ba ana iya dawo da ita, shine saki ɗaya ko saki biyu. Wannan idan baka dawo da ita ba, za ta yi maka zaman wata 3, za ta yi maka zaman jini 3 ko tsarki 3 ta gama maka idda. Wannan Allah ya mata dole, an gane? Sannan idan ka saki mace saki 3, ita ma wannan da ka saka saki 3, ita ma Allah ya daura mata za ta maka idda. Shine magana mafi rinjaye wajen malamai. Da haka a wannan zaman iddan da mijinta zai iya dawo da ita, ko kuma zaman iddan da mijinta ya mata saki 3 amma bata gama masa iddarsa ba, shi ko da babu aure tsakanin shi da ita, bai daman ya dawo da ita, kai kuma sarkin garaje sai ka zo kai hub da ita. Ko mun gane? To wa huwa an yatazawwaja rajul mar'atu mu'taddata min talaqin aw wafatin, shine mutum ya auri macen da aka sake ta tana cikin iddan aure, ko iddan da mijinta yana idan mai mata kome, ko kuma iddan da babu kome, ko iddan matar da mijinta ya mutu. Idan saki ɗaya biyu, mijinta dama Yana da daman ya maida ita, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Allah ya ce mazajen su suke da daman su maida su a wannan tsakanin na kamun ta gama idda idan har sun nufaci su daidaita su zauna lafiya. To a wannan tsakanin kai sai ka zo ka aure ta. To a nan idan har matar ta gaya ma mijinta magana cewa ta gama idda, mu gane dama musulunci bai daura ma kai ka gane ta gama idda tunda ba matarka bace. Mijinta ya sake ta watan da ya wuce, yau kwana 30 cif, sai ta ce maka ai na gama, sai ta ce mijinta ai na gama idda. Idan kaga ta riga ta yi free da mijinta da ya sake ta yi. Kai kuma sai ta gaya ma ka gama idda, sai ka zo ka nemi aurenta. Sai ka nemi aurenta, sai ka daidaita, ka biya sadaki aka daure. Al'ashe jini ɗaya ta yi, ba ta yi sauran jina nan ba. Mun gano sir? Lokacin da zo ta faɗi gaskiya cewa ai ba ta gama idda ba, ita ce yanzu mai laifi, kai baka da laifi a wajen Allah, saboda ka gina ne akan yaƙini. Kuma dama a ƙa'ida ce ta malamai, a babun idda, a babun mace ta yi idda ta gama bata gama ba, wannan maganan mace ake ɗauka saboda kai baka jini ba, ita take jinin ta ai. Amma a babun saki nawa ne tsakanina da matata, wannan maganan namiji ake ɗauka saboda shi yake yin sakin. Mace sai gida ce saki uku ne tsakanin, sai ce ƙarya kike, saki ɗaya ne tsakanin mu, alƙawlu qawluhu, magana sa ɗauka. A gidan shi ta saba sai wata wata take jini, ya sani. Kawai ya sake ta a wata ɗaya tace ai ta yi jini uku. Shi kuma yana jira sai October, November zai dawo da ita. Ai na sai nake hora ta sai ta wata uku a gidansu. A ashe shi bai sani ba, a wata ɗaya ta yi jini uku. Ta ce ai ta gama idda, ko magani ta sha ta jawo jinin ba matsala, ta gama idda. Kamar yadda tana da idan ta sha magani kuma ta yi prolonging, ta tsawaitar da iddar, ta sha maganin da zai tsaida mata jini, sai bayan wata 6 jini ɗaya ya zo, wata 6 jini ɗaya sake zuwa, wata sai ta yi shiga da rabi tana gida, duk matar ka ce babu komai. Idan kuma ta sha magani kuma jini sai zo da wuri kuma, to a nan ma kuma ta gama iddar. Shi musulunci ba ruwansa da me aka yi, ha'inci tsakaninta da Allah ta shi al'akari da abin ya faru, eh ya faru, jinin ya samu, eh ya samu, magana ya kare. Ko muna fahimta kuwa? In dai jinin ya samu, an yi kirgensa, ya samu ta yi tsarki, ya samu ta yi tsarki, magana ya tabbata. Ko mun gane? To a nan sai idan, amma a lokacin iddan mutuwa, a lokacin da mace take iddan saki na ɗaya ko saki na biyu, musulunci bai baka dama ka je ka mata shagube ba, ba baka dama ka je ka mata jirwaye mai kamar wanka ba, ba baka dama ba, saboda matar mutunci. Amma idan ya sake ta saki uku, saboda ga ta nan dai masha Allah, yarinyar dama tun kafin ta yi aure tana da farin jini, wani ma yana santa, wani ma yana santa, samari ga sanan har layi. Daga gamawa ta ma sai ka ji an fara cewa ai kai, ai wance mijinta ya sake ta, in Allah da tana gamawa zan je in shiga layi, in Allah da tana gamawa zan je in shiga layi. Mun gane? Kai kuma sai ka ga ba wanda ya ji mata magana. Idan saki uku ne tana idan saki uku, babu laifi a musulunci ka zo ka yi mata jirwaye mai kama da wanka. Sai ka dan samu ɗanta ka dinga siya masa cizi kana bashi, ka dinga siya mashi bobo. Ai din kana sa agwagwa ka so yayanta ai. Yanzu bobo kai a matsayin kana zaka na siya ɗanta bobo, a matsayin kana zaka na siya ɗanta cizi. Daga ta ga yau ka ba ɗanta bobo, gobe ka bashi cizi, jibi ka ce ka gaishe da mamarka. Shi daga ya ta ji wannan, ta riga ta san manufar ka kai, ta san me kake nufi, ta san kawai kana dan ka mata hari da waye da waye. To musulunci ya baka dama, babu laifi ka zo ka ce mata kai wance ashe haka ya faru tsakaninki da mai gidanki, wallahi kuwa kai to Allah madaukin sarki ya sa wannan ya baki daman cin jaraba, amin ya rabbi. Yanzu shikenan saki aure tsakaninku ya kare, eh wallahi. Babu laifi ka ce mata yanzu da Allah in ba abun mijinki ba mace irin ki waye zai gani ya bari? In ba mijinki dai Allah shi ma da garaje ba, in sami irin ki ai yana wahala ai. Ni inda in dai na samu mace irin ki ai lafiya lafiya ai. In zan samu mace irin ki ai masha Allah alhamdulillah. Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri. Sai kai shiru daga nan. In ka fiye bayani musulunci sai ya haramta maka aurenta. Ko kuma ka zo ka ce mata wance da Allah in kin gama idda ki sanar da ni. In kin gama idda ki sanar da ni.
Kaga yanzu wannan ta sanar da kai komai zai faruwa, zai yi wani za ka kawo mata, a zai yi kuma za ka kawo kanka ne, duk yana iya faruwa. Wani malami ya ce za ka ce to kai gaskiya fa inni fiki la ragiba, wallahi ina da zan so a ce ba gaskiya, zan so a ce da ki zama matata. Amma wasu malamai suka ce kai wannan ka fitar magana auren a fili, ana so ya zama ka yi amfani da kalmar da za ta yi ɗaukan wata ma'ana, ita za ta fahimci me kake nufi. Duk wanda ya ja fahimci me kake, amma baka kira sunan aure ba, shi aka baka dama ka faɗa. To amma idan ka kuskura ka ce wata wancan kin mai da zan aure ki, kai da ta aure har abada. Eh, aure har abada, saboda ka shiga gonar Allah, ka shiga gonar mijinta. Musulunci ya toshe wani ne saboda kada a buɗe shiga haƙƙin wani. Yanzu misali dama mijinta da ƙyar yake ciyar da ita, Allah sarki kan jalai, da ƙyar yake ciyar da ita, kai kuma ga kama shi Allah ya kawo wadata. Yau ya sake ta washe gari kin ga cewa in kin ga mai da ki sani da zan aure ki, sai ta ga mijinta ya fara lallabowa. Kaga yanzu albarkacin ta ganka mai wadata ta iya cewa mijinta ta gama idda dan ta ji karar ka ce zaka aure ta. Amma idan ka ce in kin ga mai da ki sanar da ni, kaga ita ma yanzu ka sa ta a duba yi. To yanzu sanar da shi shine zai zo ya aure ni ko kuma yana nufin wani zai kawo min? Kar ta je ta ce wa mijinta wadda dama yana dan dama dama, amma ka fi shi dama dama, ta gama idda ka kawo mata wani kucaki, wani gashi ne shi ma asa shi a gabara, wani biya hau haukace shi ma, eh da kyar yake rayuwar shi ma. Kaga shi sai ka bata a duhu. To da abin da kai wanda yana ɗaukan wata ma'ana babu laifi. Malik ya cewa fa hadan nikahu batilun. Idan ka nemi matar da mijinta ya mutu tsakanin wata 4 da kwana 10, idan mara ciki ce, to aure tsakaninka da ita babu. Idan mai ciki ce kuma sai ka jira ta haihu. Sai Allah ya ce ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, mata masu ciki ajalin idda shine su sauƙi abin da yake cikin cikin su. Allah kuma yake cewa wala yaktumna ma fi arhamihinna, kada su dinga ɓoye abin da yake cikin, wala yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kuntunna tu'minna billahi wal yawmil akhir. Allah ce kada su dinga ɓoye abin da yake cikin mahaifarsu. Abin da yake cikin mahaifar malamai suka ce daga ciki akwai ciki, kada ta ɓoye. Ka saki tana da ciki ta ɓoye mata ce dama ban da ciki, Allah ya rufa min asiri, ka saki dama babu ciki, kuma alhali akwai, Allah ya ce kar ta ɓoye, inda ciki ta faɗa, ta faɗa to ka wani ka saki na ma na ji na gwada ina cikin sati ɗaya, to sai ta jira ta haihu sannan za ta gama idda, kada sai ta zubar. Sannan kada ta ɓoye abin da yake cikin cikin su. Wasu malamai suka ce akwai yi al'adar ta, dan kwan al'ada shi ma daga mahaifa yake zuwa, to kada ta ɓoye. In ta gama idda ta ce ta gama idda, kada ta munafuce ka. Idan bata gama ba to ta ce bata gama ba, wannan ba tana maka aiki ba, tana Allah aiki ne, ba tana bin dokar, tana bin dokar Allah. Idan Allah ne ya ce sai ta yi wannan lokacin. Malai ya ce hukumuhu, hukunci irin wannan auren an yi fariq bainahuma, a raba tsakanin mata da mijin, li butulan al-aqdi, saboda shi auren da aka daura tun farko dama a rushe yake, a lalace yake. Wa yathbutu lil mar'ati sadaq, amma ita matar ta ci sadakinta in kana kad khala biha, idan ya zama mijin ya keɓance ita. Idan mijin ya keɓance da ita ya tara da ita, to ita ci sadakinta. Wa ya harimu alaihi an yatazawwajaha ba da inqida'i iddatiha uqubatan lahu, kuma in har ya sani dama matar bata gama idda ba ya aure ta, aka raba tsakanin su, ba shi ba ita, idan su biyu za su rage a duniya ba su aure juna ba. Idan duniyar nan kowa ya mutu sai zama daga shi sai ta suka rage ba, to babu aure tsakanin su da ita. Me yasa? Saboda a masa uquba, in juni shi gaggawa to an haramta masa, gaggawa ta haramta mashi matar. Shi yasa ma malamai suke cewa dukkan man ujila bi shay qabla awanihi hurrima, dukkan mutumin da ya gaggauto da abu kamun lokacin sa yayi sai a haramta masa wannan abu. Eh, ba shi gaggawa ya aure tana idda ba saboda karo ne aura ba, yayi gaggawa ya aura ba, to hurrima, za a haramta masa ita. To yanzu idan ta daura aure ta yi jini ɗaya ne, kaga saura jini biyu tsakaninta da mijinta, sai ta daura aure, sai mijinta ya zo, sai to ta faɗa daga baya cewa ai ba ta gama idda ba. Yanzu abin da za a yi shine za a raba tsakaninta da wannan mijin, ta gama wa wancan tsohon mijin nata iddarsa, jini biyu da ya rage din sai ta gama masa. Idan ta gama masa iddarsa, sannan sai zo ta istibra'i jini ɗaya ma shi wannan mutumin don tabbatar da ba ta da ciki. Kaga ayyan jini uku ma tabbatar da ba ta da ciki ko jini biyun da ta yi.
Amma duk da haka sai ta sake mashi wannan mutumin. Sannan kuma sai a raba tsakaninsu, ba shi ba ita har abada. Idan kuma shi wannan mijin nata bayan an raba tsakaninsa da wannan, kaga yanzu akwai igiyar aurensa a kanta dama, tunda idda shi take yi, sai ga cewa yanzu yana da buƙatar matarsa, sai ce na maida ki. To yanzu a nan idan zai maida ta, dama saki ɗaya ne tsakani, wani ya zo gaggawa ya aure ta bata gama idda ba. Idan saki ɗaya ne tsakaninsu, mijinta in ya maida, kafin mijinta ya fara tare ta koma gidansa, sai ta istibra'i da zai tabbatar da tsakaninta da wancan miji na biyun babu ciki. Mun gane kuwa? Wa zalika li qawli ta'ala, saboda fa Allah da cewa wala ta'zimu uqdatan nikahi, Allah ya ce kada ku daura igiyar aure hatta ya bulugal kitabu ajala, har sai adadin lokacin da Allah ya ɗebar wa mace babin idda ya tike ya kai. Da haka idan mai wata 3 ne sai ta wata 3, mai jini sai ta yi jini 3, mai mutuwa sai ta yi wata 4 da kwana 10, mai ciki sai ta haihu. Da haka sai lokaci yayi sannan sai ku daura aure, wannan babu laifi. Namba 6, annikahu bila waliyin, aure babu alwali. Wa wa yatazawwaju ar-rajulu mar'atu bidun izni waliha, shine mutum ya je aure mace ba da izinin alwalinta ba. Alwalin mace yana tashi ne daga babanta zuwa wakilin babanta, an gane? Sai ɗanta. Wannan su suke wakiltar mace su ɗaura mata aure. Idan kana da ‘ya, to kai kake da ‘yancin aurar da ita, kai ne alwalinta na ƙololuwa. Amma sai zama ba za ka samu daman aurar da ita ba, ko kana da jin kunya, ko kuma a baka gari, ko wani abu haka, to yanzu babu laifi ka iya wakilta wani ya wakilce ka. Shine wakili wakili kal wakili, wakilin wakili daidai yake da wakili. Da haka yanzu zai daura mata aure, babu laifi. To idan babanku baya nan, ana duba waye yake da jini tsakanin shi da ita na kusa. Tana da yaya, tana da ƙani. Mu gana wasan nan. Tana da yaya, tana da ƙani. Yanzu yayanta ne fi dacewa ya zama alwalinta ba ƙaninta ba. Idan aka samu kes ɗin baban yarinya ya wakilta alwalai guda biyu su aurar da ita. Kuma mace ne? Ya wakilta alwalai guda biyu su aurar da ita. Ta ce wani, dallan ka samu miji ka aurar da yata, na baka alwalancinta. Sai ce kai ma dallan ka samu miji ka aurar da ita, na baka alwalancinta. Kenan duk da aka samu miji aurar da ita. Da Allah madaukin sarki ta shi kawo jarrabawa, sai zama dukkan su biyu sun daura mata aure a rana ɗaya. Ya za nan malamai suka ce auren wanda ya ɗauri shine auren wanda ya fara ɗaurawa. Idan wanda ya fara ɗaurawa nashi ne, in wanda ya fara ɗaurawa nashi ne. Idan amma tsakanin yaya da ƙani ne aka ba su damar su aure da ‘yar uwarsu, sai yaya ya ɗaura da yamma, ƙani ya ɗaura da safe, matuƙar wadda ƙanin ya ɗaura masa auren ba ta tare ba, yanzu ɗaurin auren yana hannun yayanta. Auren da yayanta ya ɗaura shine aure. Hakan nan idan babanta ya ɗaura, yayanta ya ɗaura, wanda babanta ya ɗaura shi zai tare da ita. Mun fahimci na abu? Da haka ana duba wanne ne ya fi kusa, wanne ya fi kusa da ita macen. Wannan shine abin da malamai suka faɗa a cikin littafin fiqh. Da haka idan miji ya auri mace babu alwali, amma ya halatta idan alwalin nata ya ce ba zai daura mata aure ba saboda wanda na son zuciya. Akwai lokacin da za ka ga mace ta kawo miji mai addini, mai sana'a, yana son tana son shi, babanta sai ya ce ba zai aura mata shi ba saboda bai da kuɗi. Mun gane? Bai da kuɗi. Yanzu a nan malamai suka ce suna da dama su je ga kotu, alƙali ɗaura musu aure. Shi yasa manzo Allah ta yake cewa as-sultanu waliyyu man la waliyya lahu. Shi alƙali shine waliyin dukkan wanda bai da waliyi, wakilin dukkan wanda bai da wakili. Duk mace alƙali ne waliyin inda iyayen sun da kuma auren ya dauru. Shi yasa alƙalin kaga ba ana zuwa, wallahi ina son tana sona, gashi gashi, amma babanta so da bani da kuɗi. Alƙalin ba daga yaji daura, ai ba mahaukaci ba ne. Yasa kafin ka zama alƙali sai ka cika sharuɗa da yawa fa, da yawa. Wata muka samu lokaci za mu kwararo su. Sai alƙalin ya je ya bincika, ya kira babanta, Kai me yasa ba za ka ɗaura yarka aure ba? Wallahi saboda bai da kuɗi, ni kuma bana, ni na fi son mai kuɗi a wuyata. To amma yarinya ta tana son shi kuma ya ce na son ta, eh, ni dai ba zan ɗaura mata aure ba tunda bai da kuɗi. Kaga yanzu a nan hujjar da ya faɗa ba hujja bace karɓiya shari'a, amma sai ya ce bai da addini, ba mutumin kirki ba ne, dan caca ne. Yanzu wannan dole alƙali ya ce to ba za a ɗaura miki, mun goyi bayan babanki saboda illarsa tana hana aurenki a addinin musulunci. Mun gana sar? Amma idan aka samu kadiyar da alƙali ya masa bayani, baban Allah ya sa ya gamsu ma ya yarda, shikenan sai baban ya koma ya daura musu aure. Amma idan aka yi furfa baban ya ki, alƙali sai daura musu aure kuma shikenan matarsa ce, su zaman su. Yanzu wannan alƙali ne waliyinta, alƙali zai rubuta takarda ya stamping, alƙali ne ubanta, shine waliyinta, shine kominta. To amma yarinya haka kawai ta ɗauke ta ce ku tafi ku gudu, kawai sai ka sa ta mota sai ku gudu. Can ku je kuka yi aure, kuka samu wani mutumi a wani gari ya daura muku aure, shine alwalinka, shine wakilinka, ko ba shi ya daura muku aure. Bayan kun yi ciki sai kuka dawo cikin shege ne. Eh, wani haka da kuma mutum bai sai daura aure ba, alƙali ne kawai ke dama daura aure in ba alwalin yarinya ba. Malai yake cewa wa huwa yatazawwaju bil bidun idni waliha fa hadha nikahu batilun. Malai wannan auren lalatacce ne linuqsani rukun min al-arkani, saboda an rasa wani ginshiki cikin ginshikan aure wanda shine alwali, wa huwa alwaliyu, shine alwali. Da kauli sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la nikaha illa bi waliyin. Mazala ya ce babu daurin aure sai an samu waliyin yarinya. Waliyin nan kafin ya zama wali sai ya cika, sai ya zama musulmi. Dan kafiri ba zai zama waliyin musulma ba. Wala yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Allah bai daura bilin tafarki ga kafiri akan musulmi ko musulma ba. Da haka sai alwalin nan dole sai ya zama musulmi na farko. Na biyu sai ya zama aqilan, ya zama mai hankali, kwarkwar ba zai zama alwali ba. Ya zama baligi. Duk da wasu malamai suna da saɓani nan kan cewa shin dole sai ya zama baligi ko sai ya zama baligi ba, suna da saɓani. Saboda auren da aka nakalto cewa wasu malamai sun hakaito cewa Anas dan Malik shi ya daura auren mamarsa Ummu Sulaim da Abu Talha al-Ansari, lokacin Anas kuma yana yaro ƙarami. To har ma malamai suke cewa idan aka samu mace babba, babanta ya kawo mata miji, ya ce zai mata aure, kaga yanzu a nan ba za a daura mata ba sai da yadda, sai da izinin ta yi. Babanta ya kawo mata miji, ya ce zai daura mata aure, tana da dama ta ce ɗanta take so ya zama alwalinta nan, saboda babanta kaga zai gaggawa ya ga ya aura ma kowa ma ta bar gidansa kawai, zamanta ba aure na gaje ita kaza kaza. Amma ɗanta ba zai ɗauke ce sa ta a hannun wanda ba zai riƙe ta amana ba. Zai samu wani tsoho hakan nan, tsoho tukub, sai ke da Allah rayuwar da haƙu yake yi. Gaji kuma da sauran karfinta, shekara ta 20 25, an ɗauko so tsoho shekara ta 60 70 har ya tsugunna an aura mata, sai na ne zai za ta ji daɗin auren? To amma ga ɗanta ba zai damu ba, zai bari sai ya samu saurayi sai aura ma masa. In gano sannan kuwa? Fa hukmuhu an yufariq bainahuma. Malai ce hukunci tsakanin su shine a raba tsakanin auren da aka daura babu alwali. Wa yathbutu laha al-mahru in massaha, zar sadakinta idan har wani abu ya shiga tsakanin su da shi, ta ci sadakinta. Wa ba'da al-istibra'u lahu an yatazawwajaha bi aqdin. Amma bayan ta yi jini ɗaya an tabbatar da bata da ciki, shi wannan mijin da ya aure ta da farko babu alwali, yana da dama yanzu ya ƙara dawowa ya aure ta da sabon ɗaurin aure wa sadaqin, ya sake biyan sabon sadaki, wancan ta riga ta ci sadakin dan saboda ya riga ya tara ita. In radiya waliha bi zalika, idan alwalin ta ya yadda. Yanzu a nan da farko alwalin ya ki yadda, sai suka daura ba alwali, za a raba auren, kowa ya kama gabansa. Daga baya sai alwalin ya zo ya ce to zo kai yaro, dama ta wurin kanka ne yasa na ce ba zan baka yan nan ba, amma yanzu na ka nutsu kai hankali, ka kawo sadaki a daura muku aure. Idan alwalin ya yarda sai ka sake kawo sadaki, sai a sake daura muku sabon aure, sai kuma ku cigaba da zama. Mun gani? Namba na bakwai, nikahul kafira ghairul kitabiyya, auren arniya wadda ba kirista ba. Kana da dama ka aure ba yahudiya ko ba nasariya, amma banda mai bautan gumaka ko mai bautan rana ko wata ko na abu, ita wannan haramun ka aure ta. Amma za ka yi auren kirista mai bautan, mai bin tafarkin Annabi Isa ko Annabi Musa.
Li qawli Allah ta'ala, saboda faɗin Allah da ke cewa la tankihul mushrikati hatta yu'minna. Allah ya ce kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Allah ya ce kada ka auri mace mushrika. Ka gani tana bautan gunki, tana bautan rana, tana bautan wata, tana bautan wani abin da ba Allah ba, to bai halatta musulunci ka aure ta ba har sai ta yi imani. Fa ya haramu ala muslimi an yatazawwaja kafiratin majusiyya. Malaci ya haramta ga musulmi ya auri kafira ba majusiya. Ba majusiya su ne masu bautan wuta, kuma masu bautan rana, kuma duk kuma masu bautan wata, duk ana ce musu majusawa. An gane, amma ya fi shahara da masu bautan wuta. Dan da akan samu, har yanzu ma akan samu mutane da suke bautan wuta, kamar kaje ƙasar India ana samun masu bautan wuta, saboda wai suna bautan wuta don kar ta kona su ranar kiyama. Eh, kuma sannan wannan shine dokar da suke yi wa wanda ya wulaƙanta wuta. Haka kuma suke doka ɗaya suke ita ga wanda ya wulaƙanta wuta da wanda ya wulaƙanta shanu, masu bautar shanaye. Idan aka kama ka, ka ci naman shanu yanka ɗaya, ka ci naman shanu yanka ɗaya. Da yanzu ne dokar human right da waye waye ta hana, amma da idan ka ci shanu, naman shanu yanka ɗaya, za a samu rami, za a tona rami, da za a tona rami ya yi zurfi, zurfin da zai wuce tsayinka. Kuma na ganewa? Idan ya wuce tsayinka sai a yi wani kaman keji, wani lokaci kuma sukan yi gini haka a kewaye ramin, sai a kunna wuta a cikinsa, irin ga yadda aka ma Annabi Ibrahim, sai a kunna wuta tana ci, asalin ci, sai a ɗauko ka, sai a ɗaure ka ta yadda ba za ka yi motsi ba, a ɗaure hannunka a jikinka tam, ƙafarka a jikinka, amma wanka, amma kwalliya, sama ne da sama kot, sai amma gayi, wallahi sai a zira ka cikin wannan wutar. Wallahi kana ji haka za ka ƙone, saboda ka ci naman shanu ko ka wulaƙanta wuta. To shi yasa suke mata bauta wai dan gobe kiyama kar ta ƙona su. Shirme. Mala ya ce majusiya karin au shiyu'iyya, ko kuma masu bin addinin shiyu'a. Addinin shiyu'a shine addinin kowa yayi abin da yake ganin zai fitar da shi. Eh, ba addinin shi'a ba, shiyu'a shine daban. Shi kuma wani addini ne wadda ake cewa everybody has a right of religion. Kana da yancin kai addinin ka. Da haka za ka ɗauki addini abin da kawai kaga zai fitar da kai. Addinin da kake ganin kawai zai fitar da kai. Sai sa wani ya ga dama sai ya bauta a sama. Wani ya ga dama sai ya ce shi Allah shi babu ne. Babu kamar ya ce eh babu, shi babu shine Allah sa. Eh fa wani ya ga dama ce shi kinkiso zai bauta. Ya ga dama ya ce shi kowa da haka ka samu bautan duk wayannan abubuwan ai. Eh, aw wataniya ko ya bautan gumaka. Kama la yahilu li muslimatin an tatazawwaj kafiran, kamar yadda bai halatta a musulunci ga musulma ta aure kafiri ba mutlaqan, ko irin kafiri haramun ta aure shi, kitabiyan aw ghairi kitabi. Wannan kuma in dai musulma ce to ba a yadda ta aure ko da kristan ne ba a yadda ba, saboda walan ya Allahu al-kafira al mu'mina sabil, ba a yadda kafiri wanda ba musulmi ya zo yana ba wa musulma oda, kuma sannan yau da gobe zai yi rinjaye mai da ta addinin sa, bai halatta ba. Bi kauli ta'ala, saboda faɗin Allah da ke cewa la hunna hillul lahum wa la hum yahilluna lahunna. Allah ya ce mazan ba su halatta gare su ba, haka matan ba su halatta ga mazajen ba. Kenan bai halatta namiji, bai halatta mace musulma ta auri ba kitabiya ba, ba ta auri kiristawa ko ba kitabiya ba, bai halatta ba. Min ahkami hadhihi qadiyya ma yali, ma dai daga cikin kunce kunce gashin auren wadda ba musulmi ba akwai wayannan masalolin. Ta farko, idza aslama ahad az-zawjayn kafirain badala nikahuhuma. Miji da matarsa dukan su arna, to sai ɗaya daga cikin su ya musulunta. Duka suna bautan gunki ko suna bautan rana ko wata ko mami, kawai sai ɗaya ya musulunta. Daga ran da ɗaya ya musulunta yanzu auren ya riga ya tsinke. Mun gana sannan auren ya lalace. Fa in aslama ath-thani qabla inqida'u al-idda fi fa huma ala nikahi mal awwal. Mijin ne fara musulunta, sai matar ta ce ita ba ta musulunta ba Ta tafi garinsu, ko ya fita bar mata gida ita da yaranta. Can bayan wata ɗaya, wata biyu, kafin ta gama idda, in ma ita ce ta fara musulunta, kafin ta gama idda sai ita ma ta musulunta. To yanzu a nan yanda mijinsa ya ɗauki bakonsa, ya ɗauki gana masu ya bar mata gidan, sai ya ɗauko ya dawo, auren sa yana nan matuƙa bata gama idda ba. Shine auren tsakanin Zainab ira Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abul As ibn Rabi. Kaga Abul As, Zainab musulma ce ta musulunta, Abul As ya ki musulunta a farkon musulunci. To manzo Allah sai ya ce kamun ya ta ya ka Annabi yarsa. Zainab tana gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, can Abul As ma sai ya zo musulunta. Da ya musulunta, Annabi sai ya ƙara maida masa matarsa. Da aka matuƙar bata gama idda ba, wanda ya ƙi musulunta shi ma ya zo ya musulunta, shi ke ne koma auren su kuma su cigaba da turawa. Wa ina aslama ba da idawul idda, malai ce idan kuma wanda ya ƙi musulunta sai ba, yanzu misali mijin ne ya musulunta, kaga auren ya riga ya tsinke yi, ko mata ce ta musulunta, da mata ta musulunta auren su ya lalace, sai ta yi idda, ta gama idda. Bayan ta gama idda sai mijin kuma ya zo ya ce shi ma ya musulunta. Yanzu a nan fala budda min aqdin jadid, yanzu sai an zo sake daura sabon aure. Alama zahaba ilayhi jumhur min ahli ilm. Malaci wannan shine abin da dayawa daga cikin malamai suka fa kai, sai an daura sabon, in dai ta gama idda sai daura sabon aure. Nan ba na biyu, idza aslamat az-zawjatu qabla al-bina'u biha, miji da mata ne aka daura musu aure, duka suna kan addinin kafirci. Mun gana sannan sai matar kamun ta tare, an yi akan sati mai zuwa ta tare, ba tare ba sai ta musulunta. Mun gana sannan ba tare ba sai ta musulunta. Fala shi alhamin almahari, yanzu mijin ba zai ɗauki ko yana da sadaki ya bata ba, saboda babu abin da ya hada su na aure. To ai bai tara da ita ba ko? Da haka babu nira idan za a bata na sadaki. Shikenan an daura aure, ta musulunta, aure ya lalace, sai a ɗauki kuɗin shi a maida masa. Li'anna al-firqatu kanat minha, saboda ita ta jawo sanadin rabuwar auren da ita musulunta a nan. Kun ga sannan kuwa? Ita ta musulunta ba? Ita musulunta ita bata auren, ita ta jawo bacin auren. Da haka yanzu a nan ba abin da za a bata na sadaki, saboda ita ta kawo lalacewar auren. Wa in aslama zawju falaha nisfal mahari, amma duka su biyu kafirai ne, sai aka daura musu aure, sai mijin ya musulunta. Kaga yanzu tana nan addinin ta yi. To yanzu a nan da abu abin da ya shiga tsakanin su ba su tare ba ma, to yanzu a ɗauki rabin sadaki a bata, saboda shi ya jawo lalacewar auren su. Mun gane dai shi ya musulunta, mun gane sanin kuwa? Ka duba adalcin musulunci ba. Miji ya musulunta, amma a ce arniyar ma saboda sunanta zai ɓaci, ta zama bazawara, za ta ji zafi a ranta, aurenta gashi mijinta yanzu ba zai yi zama da mijinta ba. Wannan jin zafin sai aka ce ɗauki rabin sadaki ya bata, kuma ta ƙi musulunta ba, ta ma ƙi musulunta, shi ya musulunta ta ƙi, aka ce ba ta rabin sadaki. Kaga adalcin musulunci. Wa in awai za su da madbalal bina'i biha, amma idan mata da mijin suna zaman aure, sun ma fara tara da juna, sai matar ta ce kai ni addinin musulunci zan shiga, sai ta shiga musulunci, fala almaru kamila, yanzu a nan za a ba ta sadakin ta duka, saboda manzo Allah yake cewa tana da sadaki na tarawa da yin ta. Wa kuma irtidadu ahadi zawjayn ka wa kuma islamu ahadi ma sawa'an bi sawa. Malai hakan nan idan mata da miji suna zaman aure, duka su musulmai ne, sai ɗayan su ya ridda, to sai ka ɗauko abubuwan da muka faɗa a sama sai ka ɗaura akan wannan hukuncin. Waye an tara, eh an tara, dama suna zaune, sai matar ta yi ridda, shikenan ta shirya ta duka, sai ta kama gabanta, miji kama gabansa. A miji ne ridda sai kama gaban shi, mata ta kama gabanta. An gane? Amma dama sun yi auren, suna cikin musulunci, ba abin da ya haɗa su, sun musulunci, duka suna cikin musulunci, an daura aure ba su tare ba, sai miji ya ridda. Yanzu kaga shi ya lalata auren ba, zai bata mai rabin sadaki. Idan ita musulunci, idan ta sai ridda ba, ita ridda kafin a tara sai ta ridda, eh kuɗin me ba ta da komai, ba abin da ya shiga tsakaninsu a dama ai. Da haka zai karɓi kuɗin shi gaba ɗaya na sadakinsa, tunda ba abin da ya shiga tsakaninsu. Ta yi ridda sai ta ba shi kuɗin shi duka. An gane? Tunda ta jawo bacin auren. In shi ya ridda zai ba ta rabi, in ta yi ridda babu koyira. Nan ba ta uku, man aslama wa tata akthar min arba'i niswatin, duka mutumin da ya musulunta amma ƙarƙashin sa dama yana da mata sama da huɗu. Tabbi jam, kaje sauran Borno ka gani.
Akwai wanda ya ce min kakansa matan kakan shi 12. Tara kwarar. Matan shi 12, ya ce min matan shi 12. Na ce wuce. Kuma abin da zai baka mamaki, ya ce min wallahi kakan nashi musulmi ne. Singila. A ina? Ba zan faɗi garin ba, a nan ya fa sauran Borno. Wala ya ce matan, ya ce shida musulmai, shida ba musulmai ba. Wala ka gaya mu. Ya ce kakansa musulmi ne, shi yaron mamar kakarsa wadda ta haifi babansa kristan ce, sai su suka fito cikin kristocin, baban shi fito cikin mamarsa kristan, shi ma yaron baban shi ya haifi shi zama kristan, mun gane? Amma ya ce min kakan shi musulmi ne, in ya je wajen kakansa ma za su je masallaci, kakan sai ya bar shi a bakin masallaci, ya shiga ya sallah, ya fito kama ne shi tawo gida. Da haka gidan kakan nashi mai arziki ne sosai a ƙauyensu. Ɗakuna ne guda 12, mata 12, rabi suna sallah, rabi ba sa sallah. Idan 25 Disamba ya yi, rabi sai su yi bikin su, wannan a haɗa su a yi aiki a yi komai. Haka idan kuma san lokacin sallan laye ya yi, karamar sallah ta yi, haka sai a haɗa a yanka kaji kuma a yi biki a yi duka tare. Faɗo ba? Na? Kwama cala kamar haka ake ta cakuɗa wallahi. Haka shi babu ruwansa. To idan mutum ya musulunta yana da mata biyar, shida, bakwai, takwas, 10, kuma qad aslamna ma'ahu, mata 10 duka sai suka musulunta tare da shi, ya musulunta ma suka ce mu ma duk za mu musulunta. Aw kunna kitabiyat, ko kuma dukkan matan ahli kitabi ne, kristoci ne, walau lam yuslimna iktara minhunna arba'an. Yanzu a nan kaga dama musulunci ya baka dama ka aure ahli kitabi ko? To yanzu a nan sai ka zaɓi guda huɗu, sai ka ƙyale sauran. Ya za a yi zaɓen guda hudun? Malamai suka ce kana da zaɓi guda biyu. Kana da zaɓin ka ce kowa ta shiga layin ganta, dama wannan tana da kirki, ke kuma gida. Wannan tana da kaza, kana da dama ka zaɓa. Shi sa malai ce iktar min hunna arba'an, sai ka zaɓi huɗu sai su shiga gida. Idan ka rasa wa za ka zaɓa, ya za a sai a yi ƙuri'a, sai a yi ƙuri'a a ce a wulla takarda, ka naɗa takarda guda 10, a ciki wasu takardu guda huɗu ka zaɓi na'am na'am, saura ka zaɓi la la la, shida la la la, huɗu na'am na'am na'am. Dole ta ɗauko na'am za ta shiga gida, wadda ta ɗauko la ta ɗauko wa kanta saki. Dole ne ka zaɓi guda huɗu, sauran kuma fakalli sabilum, sai ka ƙyale su tafiye su. Wa fara kalbaqi zai rabu da sauran. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗa annabi da ke cewa liman aslama wa tata ashar niswa. Wani ya zo wajen manzo Allah ya ce annabi zan musulunta. Ya musulunta, annabi sai ya ce matan ka nawa? Ya ce tab, ai manzo Allah daga ganin nan ai babban ni tarago na da yawa, mata na 10. Kai ya sa yanzu idan da Allah ya sa ana yin mata da yawa a wannan lokacin, matanka 10, ai ba sai an ce ga guda huɗu ba. Wa zai baka shawara? Tun yaushe za ka yi shawara da kanka? Ana magana wani shawara ne? In ana sallah ana magana ne? Ana magana ana sallah? To, ana sallah ba a magana ne. Tun yaushe? Allah, ka siyo buhun shinkafa mai toriya a kwana 4 sun cinye. Ka sake siyo. Ka siyo mai toriya sun cinye a kwana 4. Ka siyo masara cinye a kwana biyun, fulawa kwana 2 yake yi. Waye zai gaya ma in baka zaɓi huɗu ba, to kai za ka bar musu garin duka. Allah yanzu maza jira suke mata su tsokare su. Wallahi maza sun fara zama albaru ba. Daga mace mijinta ta tada mijinta hankali, wallahi su zama albaru. Wallahi sai dan samu kayan shi kala biyu sa a baku kamar zai kai mai wanke ce wannan kayan ba ita kimar wanki ba. Shi wannan kayan akwai auren sai za masu haske. Wannan kayan akwai auren abokina, ina so in sa wannan ran aure, wannan ran wuni. Ita bata gane ba, wallahi garin zai bari. Allah ya zama albaru kawai sai ya kan tirela. Ita ina aka je ce kawai duk garin da muna tafiya na ga yafi mun kyau nan zan sauka.
Allah, maza sun fara guduwa suna barin mata fa yanzu. To wa zaka waye ba za ka bashi uzuri ba? Ka zo baka samu ba, ita kuma Allah ya daura mata nauyin ka ciyar da ita, ta tambaye ka, ta maka laifi. Na laifin na waye? Ita yi haƙƙin ta ne da Allah ya daura mata tambaye ka, kai kuma baka samu ba, ba mai laifi a ciki. Haka Allah ya so ya gan mu. Wata ran Allah zai yayi mana, Allah zai yayi mana wata ran insha Allah ta'ala. Wani ba Allah ya zo same da ne ya ce mun akwai ta yarinya da ya gani a Bulunkutu Abuja yana so ya aure ta, dala idan aka dan shirya nan da sati ɗaya biyu za a je a mai tambaya. In ce Allah kai mu dai lafiya. Lokacin shinkafa ba ta haukace haka ba. Lokacin da dan sauran hankalin zai ci shinkafar, dan sauran hankalinta. Annan da ya zo na ce masa ya labarin tambaya, ya ce tambaya a wato ne a ya ce yadda nake ji masu auren ma kamar saki matan su, to Allah ba zan ji fa kaina ba. Sai lokacin da abubuwa suka dawo hayyacinsu, ya ce ka kuɗin sadakin ma ni na ma wani uzuri na da shi, yarinya ma na ce ta samu miji ta yi aure, dan ba Allah ne ta ranar kare wannan abin ba. Eh mana, an magana ce ta mafitar su zai ruwa ba. Allah karfa mana asiri. 700 shinkafa. Na'am? La ilaha illallah. Ado abin da ake siya 250. 200 ma. 180. Amma yanzu 700 ake siya. Shi yasa wani bawan Allah ɗazu na gaya wani post yake cewa iya abin da iyaye suke tambayan yayansu ya canza, kuma wallahi haka ne. Da idan yaranka suka ci abinci a gida tambaye su kake kun koshi? In ba koshe ku je a ƙara muku. Yanzu idan yara suka idan ka shigo gida cewa kun ci tuwo, tambayan yara zaka kun ci tuwo tukunna. Eh mana magana an koshi ba yake magana an koshi. Wallahi wata mata nan take gaya min wani abu kamar zai sa ni kuka. Ta ce talge ake kusa talge ai talge ake a sha a gidansu. Za a yi talge ne kamar za a tsaye da tuwo, sai a yi talge kawai sai a sauke a zuba kowa a kofi ya sha ya bi da ruwa. Shi za a sha da rana, shi za a sha da safe, shi za a sha da daddare. Talge fa. Allah karfa mana asiri. Allah ka ba mu abin da za mu siya. Idan Allah ya baka abin siya mai sauƙi ne. Duk saukin abu ko naira goma goma ne in baka da shi ka wajen ka mai tsada ne. Kuma duk tsadan abin kana da shi a wajen ka mai sauƙi ne. Allah ya ba mu abin siya. Manzo Allah ya ce iftar min arba'an, annabi ya ce zabu guda huɗu. Kaza man aslama wa tata uktan, hakan nan mutumin da ya musulunta. Kaga a lokacin da ana auren yaya da kanwa, idan ka auri yaya sai ka ji daɗin zama da ita, sai ka je gidanka sai Allah ya ƙara ma kanwar ma. Iyayen kuma su ƙara baka kanwar. Eh fa. Shi yasa Allah wa sarki cewa an tajimu bil ukhtayn illa ma qad salaf. Allah ya ce kada ku aure tsakanin yaya da kanwa. Da haka duk mutumin da ya a addinin su lokacin da yake addinin gargajiya ko addinin sa na gurguzu yana ya aure yaya da kanwa ga daki ga daki wasu ɗaya wasu ɗaya, in ya musulunta yanzu ɗaya zai zaba. In kai ne ba za ka zaba kanwar ba? Ai ba ya kurmuta mu ba. In kai ne ba za ka zaba? A kanwar ne. Eh mana. Wani ya duba ɓangaren yara sai ya ce zai zaɓi babbar saboda ta fi yara da yawa, ita ya fara auruwa. Wani kuma an ya duba ɗan ƙuruciya sai ya ce kanwar zai zaɓa. Wa iftar wa faraka minhunna minhuma man sha'a. Da haka za ka saki wadda ga dama. Wadda ga dama in kanwar kake so ka zo a ka ce yayar ta ƙara wuta. Idan yayar ka sai ka ce ke kanwa ƙara wuta. Idh la yahillu jam'u bayna al-ukhtayn, saboda bai halatta a hada yaya da kanwa a gida ɗaya ba a musulunci. Wa an tajmu bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Allah ya ce bai halatta ka hada yaya da kanwa ba sai abin da dawo ka yi ya riga ya wuce, amma yanzu bai halatta ba. Wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam liman aslama wa taja ukhtan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wani mutumi ƙarƙashin sa akwai yaya da kanwa. Manzala sai ce tsallika yatuhuma shi ita. Manzala sai ce ka saki duk wanda kaga dama cikin su, in ma yar ma kanwa duk wanda kai su kawai ka saka, babu komai. Babu komai, duk wanda ga dama kawai ka saka. Manzala ya bashi dama ya saki wanda ya zaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi. Wannan shine ƙarshen wannan babin, sai za mu tashi nikahul muharramat, shine namba ta 8. Auren wadda aka haramta maka aure tsakaninka da su a musulunci. Insha Allah za mu ji shi sati mai zuwa.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik.